Mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Da misalin ƙarfe 8:40 na safiyar ranar Laraba, Dadi da Umma da Intisar suka kama hanyar Kano. But ɗin Daɗi cike yake da kayan Intisar, kamar wacce in ta tafi sai bayan wata shekara za ta dawo. Saboda uban kayan da ta ɗiba, akwatuna biyar shaƙe da kayan sawa da takalma, sai kuma sauran kayayyakinta na ƙwalama da kayan kwalliya. Intisar na gidan baya, Umma ce a gaba. Fishi take yi sosai, bakinta kamar ya faɗo, fuskarta a daƙume saboda ta shiga gaban mota da za su taho. Umma ta rankwashe ta aka ta fito da ita, ta ce sai dai ta shiga baya. Dan ubanta Daɗi ransa ya susu, ya fara faɗa yana faɗin, "Salaha, kina fa min abin da bana so. Ina wani abin duka a nan? Menene abin damuwa domin Inti ta shiga gaba? Ba yarki bace ke? Sai ki koma baya ki zauna." Kallonsa kawai Umma ta yi kafin ta kaɗa kai tana faɗin, "Wallahi Alhaji, ba domin a gida na haifi Intisar ba, tsaf zan ce ba ita ce ba, an soya min ita a asibiti. Kuma inda yau ba ni na haife ta ba, kishiyar uwa nake gare ta, tsaf zan ce kana fifita komai nata." Ta faɗa tana bayyana irin takaicinta game da abubuwan da Alhaji yake yi. Komai Intisar ta yi daidai ne, ko da kuwa abin faɗa ne da sakar. Shiru yayi, bai ba ta amsa ba, sai ma juya da yi bayan motar yana faman lallashin Intisar ɗin, wacce saboda sangarta har da kuka. Bata yi shiru ba sai da ya bata wayarsa za ta yi game, saboda ta sabuwa ce. Saboda sauri bata tsaya kwashe apps ɗin da take da shi a cikin tsohuwar ba, kuma ta manta ta a gida, duk kuwa da yadda ta shirya kayanta duka. Umma na gaban mota ta kalle su ta watsar da ƙaramin tsaki. Intisar ta kalle ta tana tura mata baki a cikin ranta tana ta ƙunƙuni. Bata ƙara bi ta kansu ba, ta mai da hankalinta kan ƙaramin azkar ɗin da ta taho da shi. Ba saboda komai ta ce za ta raka Intisar ɗin ba, saboda yaya Amina ne da ta kwana biyu bata leƙa ba. Kuma ta ja ta gefe ta bata umarnin da zarar Intisar ta yi wani rashin ji ta riƙa saka bulala tana jibgarta, kada ta ɗauki wannan sangartar tata da ubanta ne kaɗai zai iya da ita. A can ƙaramar hukumar jihar Gombe, wato garin na Dukku, a wata unguwa da ake kira Balikaji, yau an tashi da sanyi-sanyi kaɗan na wucewar damina da shigowar sanyi. A cikin unguwar daga farko-farkonta akwai wani katafaren gida wanda kallo ɗaya za ka mai ka fahimci gidan ba fasalin ginin yanzu ba ne. Tsohon gini ne da ya sami gyaran fasihan magina, ya yi kyau har ya ƙayatu. Tana daga cikin ƙuryar ɗakinta tana zaune kan dadduma da misalin ƙarfe 9:40 na safiyar ranar Laraba. Idan da sallarta kenan ta walha, tana jan carbi a hannunta. Wata farar dattijuwa ce mai aƙalla shekaru 85 a duniya. Yanayin jikinta tana da ɗan ƙiba da kuma tsaho. Kallo ɗaya za ka yi mata ka shaida ƙirar Fulanin Dukko ne. Duk da shekarunta sun ja, amma farar fuskarta da tsaron hancinta ba su ɓoye kansu ba, da tsantsar kyau da zafi irin nata, wanda inda za ka ganta lokacin ƙuruciya sai ka tsaya ka sake kallonta, ka jinjina kyau da zafi irin na wannan tsohuwar lokacin ƙuruciya. Gefe-gefen fuskarta duk gargasan gashi ne, gashin nan yayi fari fat, haka ma gemunta akwai tsirarrun fitowar gashi, haka halittarta take mai yalwar gargasa. Hatta hannayenta ga sunan sun kwanta duk da kuwa ta kwana biyu a duniya. Uwa uba gashin kanta da ke dunkule shi ma ya koma fari saboda shekaru. Sai dai a kallon farko in ka yi mata sai ka fahimci tarin jin daɗi da hutu da take tattare da shi, duba da ɗakin da take ciki da suka ji kayan alatin ƙawata ɗaki na zamani kamar ba ɗakin tsohuwa ba. Sai dai kuma yanayin fuskarta da yadda ta ƙura ma waje ɗaya ido za ka fahimci duk da wannan jin daɗin akwai wani abu wanda ya daɗe yana damunta a cikin ranta. Tana zaune tana lazimi ta ji muryar mai aikinta wacce ta kasance kamar wata jininta ƙanwa gare ta. Yanzu wato Baba Asabe tana faɗin maraba da lauyan lauyoyi. Baban Sajida, sannu da zuwa, lale marhaban. Ta ji tana faɗi daga falanta, murmushi ta saki kafin ta girgiza kai, bata san me yasa Asabe ta fi damuwa da lafiyar ta fiye da karan kanta ba. Sadaukarwar da matar ta yi mata mai girma ne, suna tare tun lokacin ƙuruciya har yau da girma ya kama ta. Ba ta yarda su zauna tare cikin aminci da yarda kamar yadda suka fara tun can farko.
Ta san ko da ta ce mata ba za ta kira wani daga cikin 'ya'yanta ta ɗaga musu hankali ba, kawai ta san ta ji ta ne. Ta fi kowa sanin halin Asabe, ba za ta canza ba. Ta san ita ta kira Kabiru. Tana cikin wannan tunanin ta ji sallamarsa cikin muryarsa ɗin nan mai cike da amo da haiba kamar ta ɗan uwansa, wanda ya sa sai ta waigo da sauri tana ƙara ware idanuwanta a kansa cikin bugun zuciya. Ganin ya duka ya cire takalman ƙafarsa sau ciki ya fara tako lallausan kafet ɗin da ya malale ɗakin da sassarfa, ya sa ta tabbatar ma kanta shi kaɗai ne ba hasashenta ba ne. Kanta ta maida kawai ta ci gaba da jan tasbaharta, lokaci ɗaya tana amsa sallaman nashi a saman leɓensa. Gabanta ya ƙaraso ya zauna yana tankwashe ƙafarsa, dogon namiji ne ingarma mai zafi da haiba. Aƙalla shekarunsa ba zai wuce 65 haka ba. Fari ne fatarsa mai cike da jin daɗi da hutu, kallon farko zaka mai kasan jininta ne saboda yadda karan hancinsa ya fito zur akan fuskarsa. Yana sanye cikin American suit ruwan toka, ya ɗaure wuyansa da necktie. Barista Kabir Hamisu Dukku, babban ɗa na farko wajen da Maryam. Murmushi ya sakar mata kafin ya saka hannunsa ya riƙo ta tausan hannunta da suke tubus da su saboda samun hutu da kuma jin daɗi. Yace haba dada, taya baki da lafiya baki kira mu ba kuma kika hana Baba Asabe kiran mu? Ya faɗa yana kafe ta da kaifaffun idanuwansa kamar na mahaifinsu marigayi Malam Hamisu Dukku. Gaba ɗaya 'ya'yan nata zaratan maza duka idanuwan mahaifinsu suka ɗauko. Gwara ma matan sun ɗauko nata idanuwa. Tarbin da ke hannunta ta aji saman daddumar da take kai cikin muryarta mai cike da amo da tsufa. A ɗan shaƙe ta ce, to Kabiru, ko na kira ku me za ku min? Ina da magunguna na sha, daman jiri ne fa kawai da na tashi jiya da daddare ya kama ni, kuma zuwa yanzu ka ganni alhamdulillah. Girgiza mata kai yayi yana faɗin ba shi kaɗai ba ne dada, akwai wani abu. Duk kin ƙara ramewa. Ta yaya kike so mu kwantar da hankalinmu a can inda muke zaune muna aiki da iyalanmu, alhalin ke kuma kina nan kina fama da tunanin da yake haddasa miki ciwo? Haba dada, ya kamata ki fahimci wani abu, tunani da damuwa ba shi ba ne mafita. Ki kuma sani bayan malami kina da wasu ƴaƴan da jikokin da suke buƙatar ganin ki a raye. Jin ya famo mata inda yake mata ƙaiƙayi yasa kawai ta fashe mai da kukan da take riƙewa. Ya riƙo ta yana faɗin haba dada, dan Allah ki daina kuka, kada ki sa ni kukan. Ya faɗa daidai lokacin da Baba Asabe ta yi sallama ta sawo kanta ɗakin ɗauke da faranti mai ɗauke da ruwa da lemo. Ita ma kamar dadan take, sai dai dada za ta girme ta, sai dai ita baƙa ce mai jiki amma ba ta da tsaho. Ganin dada na kuka yasa da ajiye farantin hannunta gaban Alhaji Kabir ta zauna tana fuskantar sa ta ce lauya, sai fa kun yi wani abu. Kwanakin nan sam dada ba ta samun isasshen barci, ko da yaushe sai dai ka ganta cikin damuwa. Ko wancan da Dr. Madina ta zo ta duba ta sai da ta yi mata ƙorafin rage damuwa da tunani. Ka yi mata magana kila ta rage, ka gaya mata ta taimake mu ta kwantar da hankalinta, muna matuƙar buƙatar ta. Baba Asabe ta ƙara shi faɗa ita ma tana matse ƙwalla. Alhaji Kabir bai samu zarafin magana ba. Baba Asabe ta fita da sauri tana kuka, yau in suka rasa dada ina za ta saka kanta? Matar da ta yi mata komai na rayuwa ita da iyalanta. Tun zamanin ƙuruciyarta ta zo gidan nan a matsayin 'yar aiki. Dada ita da marigayi mijinta sun mata komai a rayuwa. Duka 'ya'yan dadan ita ta rene su domin ita Allah bai taɓa bata haihuwa ba, duk da auren wuri aka yi mata. Auren ta biyu da yake ita 'yar Minjibir ne da ke jihar Kano, kuma ba wani cikakkun dangi tunda uwa da uba duk sun rasu. Da taimakon wata Hajiya Lanti mai kai mata aikatau gari gari ta sada ta da wannan gidan, gidan alheri da karamci. Kusan shekaru 40 da wani abu tana tare da dada da iyalanta, bata taɓa kukan wani abu ba, sai dai ta je can garin su Minjibir ta kai musu alheri. Daga cikin alheran dada da ahalinta, dole ta riƙa shiga damuwa in ta ga dada a wannan halin. Bayan fitar Baba Asabe, Alhaji Kabir cikin jimami da damuwa na ya jinjina hannun dada da ke cikin nashi ya ce dada, menene matsalar ne wai? Kin gani ba mu kaɗai ba, hatta Baba Asabe ba ta son rasa ki, ballantana mu ƴaƴanki da bayan rasuwar baffa ke ce komai namu mu da iyalanmu. Yau in kika faɗi kika mutu, ina kike so mu mu saka kanmu? Kafin kiran Baba Asabe, Dr. Madina ta kira ni tun satin can da ya wuce, ta faɗa min yadda jininki baya ƙasa. Dada kullum sai ƙara hauhawa yake yi, ta rasa dalili. Dama ina ta shirin tahowa, aiki ne suka min yawa, cases gare ni har uku, shi yasa baki ganni ba. Sai jiya da daddare da kiran Baba Asabe ya sa ni dole na biyo jirgi daga nan na hawo taxi zuwa nan. Ya ƙara shafaɗa yana kallon dada wacce take taron hawaye kamar wata ƙaramar yarinya, kafin ta ɗago tana kallon shi tace ba ni da wata damuwa sai dai ta ɗan uwanka Kabiru.
A ce yau wajen shekaru 3 ba shi ba labarin shi da iyalansa. Anya an taɓa irin wannan ɓatan mutum ba ɗaya ba ba biyu ba Kabiru. Ta ƙara faɗa cikin taruwar ƙwalla a cikin idanuwanta. Fesar da numfashi yayi yana ƙara nazarin yanayin Dada, daman ya san tatsuniyar gizo ai ba za ta wuce ƙoƙi ba. Damuwar Dada gaba ɗayanta ta Malami ce, kowa ma ya sani. Cikin lallami ya ce mata, Dada ki yi haƙuri don Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan abin da kike yi ba shi ba ne mafita. Ina so ki sani Malami fa ba ɓacewa yayi ba, ba kuma wani mummunan abu ne ya same shi ba. Dada da kansa ya zaɓi yayi nisa da mu ya je inda ba za mu taɓa ganin sa ba ko da mun neme shi. Kada ki manta da ni da Mustapha mun taka har can inda suka zauna neman sa, ba mu samo miki labarin sa ba. Kuma Dada ai da kansa suka bar komai. Kuma kin ga ko gidansu bai saida ba, rufe shi yayi ya tafi. Jami'ar da yake koyarwa mun je shi ma ba wani bayani. Haka ma'aikatan da yaransa ke aiki mun je sun tabbatar mana da cewa sun ajiye aiki da kansu. Kuma har yau ba mu daina neman su ba saboda ke Dada. Duk ran da aka ga wani cikin su na ba da lambar waya ta a kira ni, amma har yau babu wani labari. Ya ƙara faɗa cikin bayyana takaicinsa in dai ya tuna da abin da ɗan uwan nasu ya aikata. Cikin sanyin murya Dada ta ce, to ina za su tafi? Ina jin tsoron ko dai wani mummunan abu ne ya same su. Alhaji Kabir ya ce ina ji a jikina babu abin da ya same su. Ko satin da ya gabata na je banki na saka an bincika min akawun ɗin Malami, an ga ana cire kuɗi lokaci bayan lokaci. Kin ga kenan duk inda suke suna can suna rayuwarsu Dada. Sun manta da mu da komai namu ba tare da wani tunani ba. Dada ta girgiza kai tana faɗin ban yarda Malami zai manta da ni da ku ƴan uwansa da asalinsa gaba ɗaya ba. Kada ka manta faruwar abin da ya faru ya taɓa ƙwaƙwalwar Malami. Baya cikin hayyacinsa, laifin na ƴaƴansa ne musamman babban. Alhaji Kabir cikin jin haushi ya ce bai haukace ba Dada, damuwa ce kawai, ya san daidai da rashin daidai. Na yarda ba da son ransa suka tafi ba, sai dai ina da tabbacin da saka hannun wannan yaron nashi mai taurin kai da zuciya wanda kaf cikin dangin ban san ina ya kwaso wannan halayyar ba. Shine zakka a cikin wannan zuri'ar tamu Dada. Duk halin da Dada ke ciki sai da ta murmusa cikin girgiza kai ta ce ba zuciya bace Kabiru, haka halittarsa yake, mutum mai saurin fushi da fusata a koda yaushe. Ina yi musu uzuri da addu'a duk inda suke Allah ya kare su. Ni karaman nake tausayi tunda ita ce mace, ba su san kowa ba. Duka dangi suna nan dukku, dangin uwarsu aini kenan Kabiru, tunda ni na yaye Zuwaira na riƙe ta har ta girma, mahaifinka ya aura ma Malami ita, ina ji a jikina duk inda suke suna can su kaɗai cikin kewa da ƙawazuci. Ta ƙara faɗa tana sharar ƙwalla, yana kallanta bai ce komai ba sai da ya numfasa kana ya ce kada ki damu Dada, insha Allahu muna iya bakin ƙoƙarinmu da yardar Allah za mu dawo da Malami cikin ahalinsa. Dada ta ji daɗi da ta ƙara damƙe hannayen Kabir tana faɗin haka nake so na ji Kabiru, Allah ya yi muku albarka kai da sauran ƴan uwanka. Na san ka kira su duk ka shaida musu tun safe, Bintalo da Maimunatu da Mustapha ke kira na. Ban ɗaga ba saboda na san aikin Asabe ne. Ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta, shi ma murmushin yayi ganin ta saki komai. Ruwa ya ɗauka ya tsiyaya ya sha ya ajiye kofin ya ce ni da Mustapha kaɗai muka yi magana da safe Dada. Na yi mai maganar tahowa mu haɗu da shi mu yi miki magana, ƙila za ki fi jin mu. Sai kuma ya ce min Kano yake shirin tafiya shi da mai ɗakinsa za su kai ‘'yar wajensa fara karatu a nan biyu ke Kano. To ya ce min ya yi kiran ki baki ɗaga ba, in na zo na kira shi in bashi ku yi magana. Baki Dada ta saki kafin ta ce ba dai wannan sangantacciyar yarinyar Mustapha zai kai wa wata uwa duniya da niyyar karatu ba. Alhaji Kabir na dariya ya ce kai Dada takwarar ki ce fa kike faɗa da ita. Karamin tsaki Dada ta ja kafin ta ce amma kuma bata biyo halina ba. Yarinya sai sangarta da sokanci, ta girma ita ba yarinya ba, duk Mustapha ya ɓata yarinyar nan shi yasa san bana shiri da ita. Ko nan garin ba ta zuwa, ko uban ya matsa sun zo tare ba ta koyar da ta kwana, ta san halina kaniyar ta nake ci, ni ba a zuwa gidana a ce za a min sangarta da sakarci. Shi dai sai dariya kafin ya ce shi yasa Sajida ta ce Dada rigima kamar ni. Dada ta ce ka ji wata, ita ba ta da sangarta sai dai shegen kiwa da son jiki. Duk Asma'u ta gama ɓata su, gwara ma Umaima ta fita kazar-kazar, amma duka na fi son mai sunan mai gidana Hamisu. Alhaji Kabiru ya ce yana yar dariya, shi ma za ku fara faɗa in har ya ji kina ce mai Hamisun nan. Dada ta ce ni raba ni da fi'ilinku na 'yan zamani, Hamisu shine sunan ƙwarai ba wani feleke ba. Yana ma ina kwana biyu ban ji shi ba. Yace yana can Anambra inda yake aiki, ila ya shiga ruwa ne.
Mu ma kwana biyu ba mu yi magana da shi ba. Sajida kuma ta fara karatu a nan Best University. Umaima kuma kin santa da kulafucin uwa, sannan ita ma ga makaranta ba lokaci. Dada ta gyaɗa kai tana faɗin Allah ya raya su ya kuma ba da sa'a da rayuwa mai kyau ya kuma yi muku albarka ya ƙara arziki. Ya riƙa amsawa da amin kafin ya ɗora da faɗin na zo da kayan abinci da dankalin na ga kamar naku yayi ƙasa ne. Dada ta ce akwai sauran shi, kai da ƴan uwanka ba kwa gajiya ko sati bai yi ba fa. Bashir ɗan wajen Mustapha ya kawo min kayan abinci da kuɗi, haka ma ita ma Bintalo ta aiko direbanta da shi. Babu abin da zan ce muku sai Allah ya yi muku albarka ya raya muku zuri'arku, yi muku hidima kamar yadda kuke yi mini. Alhaji Kabir ya ce amin dada, in ba ni miki ba wa za mu yi wa, ai ba mu da kamar ki, Allah dai ya ƙara tsawon rai. Lokaci ɗaya yana lalubo wayarsa daga cikin aljihun wandonsa. Dada ta amsa da amin dai lokacin da Alhaji Kabir ya kara wayar a kunne yana faɗin bari na kira Mustapha dada. Kai ta gyaɗa mai ƙaunar ƴaƴan nata na ƙara ratsa ta, tana fatan Allah ya cika mata burinta na haɗa ƴaƴanta waje ɗaya. Intisar na gab da shiga garin Kanon Dabo, wayar Alhaji Mustapha Dukku da ke hannun Intisar ta fara neman ɗauki. Wayar ma ta zame a hannunta saboda gajiyar zaman mota har barci ya kwashe ta bata sani ba. Kiran wayar ya tada ta, ta yi firgigit ta farka daidai lokacin da Umma ke faɗin ke Inti, miƙo wayar daɗi ne ana ta kiran shi. Cikin alamun bacci a idanuwanta ta ɗauki wayar ta miƙa wa Umma ba tare da ta ma kalli mai kiran ba. Umma ta karɓa tana kallon ta tace tsiyana da ke raguwa ce Inti, daga Kaduna zuwa Kanan ne duk kika yi laushi haka? Baki ta zumbura wanda ya zame mata jiki, ta koma ta lafe jikin kujerar motar tana faɗin Allah Umma da nisa sosai. Dadi yana jin su, hankalin shi na wajen tuƙi ya ce Salaha ɗaukan min kiran kada ya katse. Amsa mai kiran ta tana faɗin barista ne mijin Asma'u baban Sajida. Ta faɗa tana murmushi tunawa da kirarin da daɗi yake ma yayin nashi duk sanda ya kira waya ko suka haɗu. Gangarawa ya gefen titi yayi fakin sanin maganar mai tsaho ce. Ya karɓi wayar a hannun Umma ya kara ta a kunne yana faɗin Allah ya taimaki lauyan lauyoyi baban Sajida da Kamis mijin Asma'u Ma'u. Daga can ɓangaren Alhaji Kabir ya murmusa yana faɗin Mustapha mijin Salaha baban Bashir kuma gatan mai sunan Dada Intisar. A tare suka saki dariya har da Dada da ke zaune gefensa gaisuwa suka yi kafin ya ce gani nan ina kusa da Dada tun ɗazu na samu na lallashe ta amma kai ma ka ƙara gata. Ya faɗa yana miƙa mata ta karɓa cikin fara'a cike da ladabi ya gaishe ta ta amsa ya yi mata ya jiki ta ce ni fa na warke ba wani abin da ke damuna. Haɗin Asabe ne kawai da baya ƙarewa. Murmushi yana faɗin haba dadanmu ai na san ko baki da lafiya haka kike faɗi. Dan Allah dada ki kwantar da hankali da yardar Allah damuwarki ta kusa ƙarewa. Za mu dawo har gabanki da yardar Allah. Dada ta ce masha Allah, Allah ya ba ku iko, Allah ya yi muku albarka. Ina ita mai ɗakin naka, ina babban mijina Basiru, ko da yake ko jiya ya kira ni mun gaisa har da matarsa ma. Murmushi ya juya yana kallon Intisar da ta koma barcinta yana faɗin kowa lafiya, Bashir yana Kaduna, shi na bar mu harkokin namu yau. Ni da Salaha da takwararki kuma Dada ga mu nan mun kusa shiga Kano, za ta fara karatun jami'a da yardar Allah. Dada ta keɓe baki kafin ta ce ai yanzu Kabiru ke faɗa min na yi ta faɗa Mustapha. Ba ni dai Salahan ita na gaya mata ƙila ta fi fahimta ta. In kai ne kan wannan ɗiyar taka ba ji na za ka yi ba. Yana dariya ya miƙa Umma wayar yana faɗin ko bai faɗa ba ta sani tunda suna tare da asuba sanda baban Sajida ya kira shi yana faɗa masa zancen kiran da Baba Asabe ta yi mai, kuma bayan gama wayar tasu sun daɗe suna tattauna damuwar dadan da shi. Karɓa ta yi cikin ladabi tana gaida dadan ta tambaye ta jikin Dada ta amsa ta ci gaba da faɗin ke yanzu Salaha da sanin ki Mustapha zai ɗauki yarinyar nan zuwa wata uwa duniya da sunan karatu, tana gaban ki ma baki iya tankwara ta ba saboda ubanta ya ɗaure mata gindi can ɗin da za ku kai ta kun san da wa za ta fara mu'amala. Ba fa irin su Maryam ake kaiwa makaranta inda ba kwabar iyaye ba sai ta ƙara sangarcewa. Yarinya ta isa aure amma sai wani sakarci take ko yarinyar 'yar shekara 5 albarka. Dada ta ƙara shi faɗa cikin faɗa, Umma dai sai dariya take kafin ta ce ke ma kya faɗa dai Dada, ƙila ke yaji maganar ki ya daina biye ma Inti da sangartarta. A kusan ko da yaushe ina gaya mai aure za ta yi, ya kamata ya rage mata wasu abubuwan, amma daga ita har shi ba wanda ke saurara ta Dada. Maganar karatunta a Kano kuwa abin da yasa na amince ba cikin makaranta za ta zauna ba, gidan yaya Amina za ta zauna shi yasa.
Dada ta ce, yayar nan taki ta Kano da mijinta ya rasu shekarun baya ko? Umma ta ce, eh, ita Dada. Wajenta za ta zauna. In ta samu hutu sai ta riƙa dawowa Kaduna. Da yake ma ɗan wajen yaya Amina Sagir shi ma makarantar yake, zai riƙa kula da komai. Dada ta ce, to ko dai na ji yanzu hankali na ya fi kwanciya, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Ina ita 'yar tsilan uwar take ne? Umma ta ce, ga ta nan ta yi bacci, kin san ta raguwa ce Dada. Dada ta ce, na san ta kuwa, to ki ce mata na ce ayi karatu banda sakarci da sangarta. Umma na dariya ta ce, to Dada, Allah ya ƙara girma. Daga haka ta miƙa ma Daɗi wayar ya amsa, suka ci gaba da magana da Dada yana ƙara kwantar mata da hankali kafin a bama Kabir ɗin ci gaba da magana. Cikin lokaci suka yi sallama, kana Daɗi ya tada motar suka ci gaba da tafiya jefi jefi suna taɓa hira duk akan abin da ke damun Dada na ɓatan ɗan uwansa da iyalansa. Ƙarfe 11:30 na rana suka shiga garin Kano. Daman tun daren jiya Umma ta kira yaya Amina ta sanar da ita gobe suna tafi. To bayan shigowar su garin Kano, Daɗi yayi waya da wani abokinsa da ke lakta a nan BUK ɗin a sashen kimiyya da fasaha wato computer science. Dama shi yayi wa Intisar ɗin cuku-cukun samun admission ɗin, shi yasa suna waya bayan sun shigo ya ce su fara shigowa cikin makarantar. Intisar ɗin ta fara registration. Ganin lokaci yana tafiya har sun fara karatu. Shi yasa kawai suka fara wucewa cikin makarantar, sai dai Umma ta kira yaya Aminan ta faɗa mata sai sun gama abubuwan da ya kawo su za su ƙara sona, amma kwana za su yi sai gobe za su koma ganin rana ta yi, kuma ko gama abin da ya kawo su ba su yi ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Jana.
Allah ya dare gari ya waye mutanen gari ku bar zagi.